أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك، عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين ورحمة الله وبركاته. Masu kallon mu masu girma, muna muku barka da wannan lokaci. Kuna tare da wannan tasha taku mai albarka, Alwilaya TV Hausa, wacce take ɗauke muku da shiri mai taken Hasken Shari'a, wanda malam yana mana bayani dangane da abin da ya shafi shubuhohin da ake kawowa dangane da shahada ɗin Al-Imam Hussein alaihi salam. To, ba tare da ɓata lokaci ba, zan tafi zuwa ga Malam Ashek Muhammad Awal, yana tare da mu, zai ci gaba da mana bayanai dangane da waɗannan shubuhohi. To, akarmakallah, muna muku barka da zuwa.
Barka da warhaka.
Na'am, to gafata malam, kamar dai a baya ana ta mana bayanai dangane da abin da ya shafi shubuhohi. Mun gama da waccan ta farko na maganan cewa Imam Hussein ya jefa kanshi, shi da kanshi ya kai kanshi cikin halaka. Kun bayar da amsoshi akan wannan. To kuma yanzu muna kan shubuha ta biyu cewa 'yan Shi'a su ne suka gayyaci Imam Hussein alaihi salam kuma su ne suka kashe shi. Kuna cikin ba mu wa'innan amsoshi a zaman da ya gabata. To yanzu ma gafata malam, za mu so a ɗora mana daga nan.
Na'am, insha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وأتم المرسلين، حبيب إله العالمين، أبي القاسم المصطفى محمد، وعلى آله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين أبدا. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، واجعل عواقب أمورنا خيرا برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. ‘Yan uwana masu daraja da albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Alhamdulillah, farko muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, sannan kuma muna ta'aziyya da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya girmama ladanmu baki ɗaya. Kamar yadda kuka ambata, haka ne, muna akan shubuhohi waɗanda ta yiwu su zo ma wasu waɗanda ko suna da wata manufa daban.
Na'am.
Ta zo musu irin wannan shubuhai, su ga cewa ta dace, su yi tarhinta.
Na'am.
Saboda haka nan mu ma muka ga ya dace mu yi raddinta.
Na'am.
Shubuhohin da suke zuwa game da Imam Hussein alaihi salam, wata daga ciki ta farko mun gani kamar yadda suke cewa Imam Hussein alaihi salam ya jefa kanshi ne cikin halaka.
Na'am.
Kenan kamar shahada sama ba karɓaɓɓa ba ce. Mun ga wannan raddin game da ita wagga shubha ɗin. To sannan sai muka gangaro cikin ita ma wata babbar shubha wadda tana zo ma wasu daga cikin mutane cewar su waɗanda suka kashe Imam Hussein alaihi salam ba kowa ba ne illa shi'arsa.
Na'am.
Kenan a tsakanin Shi'a da jagoran Shi'a abin ya faru.
Na'am.
Su Shi'a su ne suka gayyaci Imam Hussein alaihi salam kuma su ne suka kashe shi. Duk da cewa an ce musu kamar yaya waɗanda suka kashe Imam Hussein alaihi salam ba su daga cikin sahabbai, ba su daga cikin ma waɗanda aka sani mabiya, in ka ɗauka tun farko mabiyan Imam Ali alaihi salam ba su zama haka nan ba, zama masu yi ma Imam Hassan alaihi salam bai'a ba, ba su zama masu yi ma Imam Hussein alaihi salam bai'a ba, tsantsan bai'a.
Na'am.
Sai su ce ai da sun zamo tare da shi, suna daga cikin wanda suka tura rasa'il, saƙo cewa ya zo. To alhali mun ga cewa ba haka ne ba.
Na'am.
Waɗanda suka tura saƙo daban, wasu da yawansu an ɗaure su, wasu an kore su, wasu an yi tahdidin su cewa kar su yi ma Imam Hussein alaihi salam tsantsar biyayya da suke nufin su yi, kar su kama mishi. Ababe da dama suka faru a cikin tarihin abin da ya faru cikin wannan waƙi'a ta Karbala. Sai ta bayyana cewa ba wai 'yan Shi'a ba ne. Ba 'yan Shi'a ba ne. Mun ji yadda Imam Hussein alaihi salam ya kira su, shi ya san su wane ne. Ba kai za ka ce mamu su waye suka kashe Imam Hussein alaihi salam ba. Mu da ke mabiyansa kuma muka yi imani da duk abin da yake faɗa, to shi ya ce mamu su waɗannan shi'an ala Abi Sufyan ne.
Na'am.
So saboda kai ba za ka zo ka ce mu ba shi'a shi ne kuma mu yarda. Mun ji yadda ya ta khitab, ba ma wannan kaɗai ba ya faɗa. Wani wuri ya ce in ma saƙo ya tura musu, ya ce zuwa ga 'yan uwana na daga musulmi da muminai.
Sannan da irin su ma irin nau'in saƙon da suke turowa, yanda suke kiran shi Imam Hussein alaihi salam.
Na'am. Wasu za gani babu wani zancen Imam ko wani alaihi salam, babu, kawai zuwa ga Hussein bin Ali.
Sukan kira shi.
Haka suke cewa. Wasu daga ciki ne suke da'awarsu shi'a ne. To sai ka samu ma da yawa wasu daga cikinsu, ashe wasu ma sa su aka yi su yi wannan aikin, su nuna su 'yan shi'a ne, su nuna suna tare da shi, alhali ba su daga cikin layin waɗanda aka san su a matsayin masoyan Ahlul Bait alaihim wasalam, ba su daga ciki. Mun gani a cikin littattafai wanda suka gabata. Yanzu ma za mu ƙara kawo dalili ƙaƙƙarfa daga cikin littattafai musamman na Ahlus Sunna.
Na'am. Na'am.
Littafin Tarikh at-Tabari. Wannan littafin gashi a gaba gare mu.
Za mu so a haska mana littafi ɗin sai.
Muna fata a fara haska mu wannan littafin Tarikh at-Tabari, Tarikh al-Umam wal Muluk. Na wane ne? Gashi nan mun sani, na baban Ja'far wanda ake cewa Muhammad bin Jarir at-Tabari.
Na'am.
Al-Mujallad al-Thalith. Wannan littafin wanda muke tare da shi a yanzu, Maktabatu Darul Baz, kamar yadda muka faɗa, ita ce ta buga wannan littafin. In mun samu wannan inda wannan maktaba ce ta rubuta shi, to zai mu sauƙi kai tsaye mu buɗe shafi na 283. A nan za mu karanci wata haƙiƙa wadda muka yi taɓa ishara a kanta.
Na'am.
Amma shi zai ƙara zuwa ita mufassal yadda suka shirya hotta da tsarin da suka yi na sun shiga cikin waɗanda suka yi da'awar su shi'an Imam Hussein alaihi salam ne, da waɗanda kuma fil haƙiƙa suna daga cikin shi'ai, fil haƙiƙa suna daga ciki.
Na'am.
Kuma an ga wasu daga fil haƙiƙa sun taimaka ma Imam Hussein alaihi salam, ba iya yaudarar su ba.
Na'am.
Amma mafi yawan waɗanda suka ce suna tare da Imam Hussein alaihi salam, cikin sauƙi ga irin makida da makircin da aka shirya aka tarwatsa su. Mu buɗe wannan shafin na 283. Gashi abin da yake cewa fa'awahu, bayan can ya yi bayanin menene yake faruwa inda Muslim bin Aqil ya zo, Hani ɗan Urwa shi ne ya bashi masauki, yana daga cikin shi ma sahabban da muke cewa suna tare da Imam Hussein, kuma har sai da suka ba da jininsu saboda Imam Hussein alaihi salam.
Na'am.
To Muslim bin Aqil nan ya zauna wurin shi, sai ya zamo 'yan shi'a suna zauwa su kawo ziyara, su zo su ba da bai'arsu a gidan Hani, waɗanda suka kira kansu wanda suna son su ba da bai'arsu.
A gidan Hani.
A nan suka zanki zauwa. Shi ne ke cewa wa akhadhat shi'atu takhtalifu ilaihi fi ɗari Hani bin Urwa, wada'a Ibn Ziyad maulan lahu yuqalu lahu Ma'aqal. Ibn Ziyad sai ya kira wani bawan shi, wani yaron shi wanda ake cewa Ma'aqal.
Na'am.
Ta yi mu karanta larabcin, daga baya sai mu zo mu yi fassara shi.
Na'am. Na'am.
Faqala lahu khudh 3000 dirham ثم اطلب مسلم بن عقيل واطلب لنا أصحابه ثم أعطهم هذه 3000 فقل لهم استعينوا بها على حرب عدوكم وعالمهم أنك منهم، فإنك لو أعطيتها إياهم اطمأنوا إليك ووثقوا بك ولم يكتموك شيئا من أخبارهم، ثم أغدو عليهم ورح. ففعل ذلك، فجاء حتى أتى إلى مسلم بن عوسجة الأسدي من بني سعد بن ثعلبة في المسجد الأعظم وهو يصلي، وسمع الناس يقولون إن هذا يبايع للحسين، فجاء فجلس حتى فرغ من صلاته ثم قال: يا عبد الله، إني امرؤ من أهل الشام مولا لذي الكلاع، أنعم الله علي بحب أهل البيت عليهم السلام وحب من أحبهم، فهذه 3000 درهم أردت بها لقاء رجل منهم بلغني أنه قد قدم الكوفة يبايع لابن بنت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وكنت أريد لقاءه فلم أجد أحدا يدلني أو يدلني عليه ولا يعرف مكانه، فإني لجالس آنفا في المسجد إذ سمعت نفرا من المسلمين يقولون هذا رجل له علم بأهل البيت، بأهل هذا البيت، وإني أتيتك لتقبض هذا المال وتدخلني على صاحبك فأبايعه، وإن شئت أخذت ببيعتي له قبل لقائه. فقال: احمد الله على لقائك إياي، فقد سرني ذلك لتنال ما تحب، ولينصر الله بك أهل بيت نبيه صلى الله عليه وآله وسلم، ولقد ساءني معرفتك إياي بهذا الأمر من قبل أن ينمى مخافة هذا الطاغية وسطوته. Abin da yake faɗa a cikin wannan duka ibara da muka karanta, cewa Ubaidullah ya aika yaron shi wanda ake cin Ma'aqal, ya ba shi kuɗi dirhami 3,000, ya ce ka tafi ka shiga cikin waɗancan mutanen, ka nemo wane Muslim, an ce ya zo ana yi masa bai'a, yana tara mutane, yana son ya zama a kanmu ba tare da mu ba.
Na'am.
Ka je wajen shi ka nemo shi Muslim ɗin nan, ka yi ƙoƙari ka matsa a wurinsu, ka shiga cikin sahabbansa, sannan ka ba su wannan kuɗin don su yarda da kai. Ka ce musu su yi amfani da wannan dukiyar don su yaƙi maƙiyansu. Kenan tunda sun tara mutane suna buƙatar dukiya wadda za ta taimaka musu su kai wa maƙiyansu hari, su Yazidawa.
Na'am. Na'am.
Saboda ka yi amfani da wannan kuɗin, ka ba su, ka ce su yi amfani da shi. Sannan ka sanar da su cewa kai kana daga cikinsu, ka nuna musu kai kana tare da su. Sai yake ce mashi in kai haka nan za su samu yarda da natsuwa da kai, za su yarda da kai yarda ta gaskiya, sannan ba za su ɓoye maka komai ba. Duk abin da ake faɗa za a tattauna tare da kai, duk abin da aka shirya kai kuma sai ka zo ka gudu ka ba mu labarin duk abin da yake faruwa. Hakan kuma yayi, shine fa fa'ala zalika. Ya zo faja'a hatta ata Muslim bin Ausaja, har ya zo ya samu Muslim ɗan Ausaja, Muslim ɗan Ausaja al-Asadi, wanda yana daga cikin Bani Sa'ad bin Tha'laba.
Na'am.
Ya zo ya same shi a masallaci Masjid al-Azam yana sallah, kuma sai ya ji mutane suna cewa ai wannan yana da masaniya game da Imam Hussein alaihi salam.
Ma'ana tun da dama ya riga ya shiga cikin mutane ɗin.
Na'am, tunda yanzu ya shigo cikinsu, ya zo har Kufa, ya shigo cikinsu, kuma ya zo masallaci, kaga ya zo inda zai samun mabiya Imam Hussein alaihi salam.
Sosai.
Ko wannan kaɗai ya isa mu yi alfahari da cewa Shi'a da mabiya Shi'a da wanda suke da'awa ko da ba da gaske suke ba, suna da'awa suna tare da Imam Hussein alaihi salam, zaka in ka zo cikin masallaci zaka iya samun su. A wancan lokacin an san su da lazimtar ibada,
Na'am. Na'am.
ba wai wurare na ɓanna kake samun su ba. Shi yasa da ya zo kai tsaye ya zo masallaci, ya san nan ne zai iya samun alama da abin da zai kai shi zuwa ga Muslim bin Aqil.
Na'am.
Da ya zo sai haɗu da mutane suna maganar wannan wanda yake sallah shine Muslim dan Ausaja.
Hani kenan, Muslim bin Ausaja kenan.
Na'am. To ya ji mutane suna faɗa suna cewa inna hadha yubayi'u lil Husayn, ai wannan yana tare da Imam Hussein, ya ma Imam Hussein bai'a, yana tare da shi. To sannan da ya ji haka, to ya samu inda zai kai ga muradin shi.
Na'am.
Sai ya matso ya zauna har sai da Muslim bin Ausaja ya ƙare sallah. Sai yake tambaye shi, ke ce mishi ya Abdullah, inni imru'un min ahli ash-Sham, ni mutum ne daga Sham, maulan lidhil kala, ni ina daga cikin mabiya khadiman Dhil Kala. Dhil Kala wani mutum ne wanda ya yi zamani daga cikin Banu Umayya yake, asalin shi ɗan Yaman ne, amma mabiyan Banu Umayya ne 100%.
Na'am. Na'am.
Ana ce mai Dhil Kala.
Na'am.
Ya yi yaƙi, ya zama maƙiyin Imam Ali alaihi salam, wanda a cikin yaƙin Siffin aka kashe shi.
Na'am.
To yana da ɗama wanda ake ce mashi Rahabil ɗan Dhil Kala.
Na'am.
Shi kuma Za ka iya cewa don neman fansa. Shi yasa irin wannan su mutanen kwata-kwata ba ka iya rubuta su daga cikin masoyan Imam Hussein alaihi salam. Tun da musulunci ya taso, wasu an taɓa wasu daga cikin familin su, shi yasa suka rayu kullum cikin neman fansa. Kullum su ga kamar kai ka ce an yi haka ne daman ana baƙin cikin su ne, ba wai don saboda addini ba.
Ma'ana suna kallon abun a matsayin kaman gida, wannan gidan wane da gidan wane.
Wannan gidan wani da gidan, har yanzu haka suke kallo. Har yanzu gani suke gidan Imam Ali Amirul Mu'minin alaihi salam sun takura musu saboda sun kashe wasu daga cikin zuriyarsu. Alhali su ne suka fito a matsayin suna son su kashe su, kuma yaƙi ya kai gada. Ka fito a matsayin su waɗannan sun fito a matsayin masu taimaka ma addini, ku kuma waɗannan kun fito a matsayin wanda suka ke ku kare wannan addinin, ba ku san wannan tunanin da suke.
Na'am.
Wani lokacin ba su ma takura muku ba, su ce muku komai ba. Illa iyaka suna cewa ku zo ko ku musulunta ko ku zama ƙarƙashin mu, kuna biyan haraji, mu zana lafiya da ku. Su ce a'a, su ba san haka nan, dan me za a ce musu ai haka nan? Ce sai dai su yaƙi musulunci. A hakan aka zanki gwabzawa, kuma yaƙi yadda ya gada, wata rana ku kashe daga cikin musulmi, su ma musulmi su kashe daga cikin ku, amma su aka kashe daga cikin su kullum suna nan a matsayin suna baƙin cikin me yasa haka nan ta faru, sai sun rama, sai sun rama.
Kuma wannan ramuwan sai ya zama maimakon ta zama kafin musuluncinsu, kafin su musulunta, sai ya zama ma'ana wannan abun ya sun ci gaba da riƙe shi har bayan sun musulunta, suna da wannan shirin na cewa sai sun ɗauki fansa daga ɓangaren gidan Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Har bayan musulunci. Ƙwarai. To wasu su ma ana cewa sun shigo musulunci ne saboda ma wannan hadafin, saboda sun ga in ba su shigo cikin musuluncin ba to ba za su iya gane sirrin musulunci ba, balantana su ɗauki fansa. Sun shigo ne suna dakon su samu dama. Kaga kenan tun shigo wasu ma musuluncin ba wai musulunci ba ne 100%. Balantana haka kuma kama ɗaga daraja ka ba su daraja ka ce wai su shi'a ne. Kuskure ne wannan. Mutum bai san tarihi, bai san abin da yake faruwa ba ne. Har za ka aza mutum wannan irin daraja ka ce ɗan shi'a ne, yani wanda yake tare da jinin ma'aiki, wanda yake shirye ya yi hidima ga jinin ma'aiki, ba kowa ba ne.
Na'am.
Shi yasa muka same su, shi baban shi, shi Shurahbil ɗan Zulkala ya kasance ya yaƙi Imam Hussein alaihi salam, baban shi ma ya yaƙi Imam Ali alaihi salam. Haka suka kasance. To tunda an kashe mahaifin shi, shi ma yana daga cikin waɗanda. To shi ne ke cewa shi wanga yana daga cikin mutanen khadiman Zulkala, yani familin wannan na shi Zulkala a cikin can Sham. Amma sai ke cewa an'ama Allahu alayya bi hubbi ahli albayt alaihi wasalam. Amma sai Allah kenan ya san da cewa waɗancan, tun nan muna ƙara gane cewa wancan maƙiya Ahlul Bait ne.
Ya san cewa Na'am.
Amma kai zaka cewa wai masoya ne wanda suka kashe wanga shi wanda muke ce muku Shurahbil dan Zulkala yana daga cikin mutanen da suka kashe Imam Hussein. Kowa ya san su akan maƙiya Ahlul Bait ne.
Na'am.
Amma wai sai ake cewa wai su ne suka kashe Imam Hussein. Gashi nan shi
Shi kuma baban shi ya yaƙi Imam Ali alaihi salam wanda.
baban shi ya yaƙi Imam Ali alaihi salam. Ba wanda ya tsaya ƙarƙashin soyayya ta Ahlul Bait, ba wanda aka san cewa wai mabiyin Ahlul Bait ne alaihi wasalam, duk maƙiya ne. Shi yasa wannan yake cewa shi ma yana daga cikin mutanen su kenan wanda an sani maƙiya Ahlul Bait ne. Yace amma yanzu an'ama Allahu alayya bi hubbi Ahlul Bait wa hubbi man ahabbahum. Ina ma san ji daɗin baki da daɗin murya, ina ma san wanda yake son su, ba ma su ba Ahlul Bait alaihi wasalam, ina son ma wanda yake son su.
Na'am.
Sannan ya ɗauko kuɗi ya gwadi ya ce kaga wannan 3,000, fa hadhihi 3000 dirhamin aradtu biha liqa'a rajulin minhum. Ina son da wannan kuɗi, ina son in gana haɗu ɗaya daga cikin iyalan gidan annabi dan yi mishi bai'a. To sai na samu labarin balagani annahu qadima al-Kufa, naji an ce ɗaya daga cikinsu ya zo Kufa, yana ne Muslim bin Aqil ya zo Kufa, ana mishi bai'a a matsayin Imam Hussein alaihi salam, yana karɓan bai'a ta Imam Hussein alaihi salam.
Bin Aqil.
A wurin shi idan kai bai'a kamar kama Imam Hussein alaihi salam bai'a ne.
Kama Imam Hussein alaihi na'am.
To wa kuntu uridu liqa'ahu, ina son in haɗu da shi, amma falam ajid ahadan yadulluni alaihi, ban samu wani wanda zai kai ni zuwa gare shi ba, wala ya'rifu makana, ban samu wanda ya san wurin shi ba.
Na'am.
Sai ke cewa fa inni lajalisun anifan, ɗazu ina zaune cikin masallaci fil masjid idh sami'tu nafaran min almuslimin, lokacin da naji wasu mutane Suna magana cewa mi yaquluna, suna cewa hadha rajulun lahu ilmun bi ahli hadha albayt. Wannan da kuke gani mai sallan nan yana da masaniya game da Ahlul Bait. To shi yasa wa inni ataituka litaqbida hadha almal, na zo wurinka dan ka karɓi wannan kuɗin.
Na'am.
Wato dukhilanni ala sahibaka, sannan ka saka ni a cikin wannan abokin naka.
Ma'ana shigar da shi wajen Muslim bin Aqil kenan.
Yawa, ka shigar da ni a wurin shi. Fa ubayahu, dan yi mishi bai'a. Wa in shi'ita, in kana so ma, akhadta bai'ati, kai tsaye ma ni yanzu in maka bai'a, in ma bai'a.
Ma'ana dai yana so ya gamsar da shi cewa shi mutumin kirki ne, ba wai ko ya zo da wata mummunan manufa ne.
Shi mutumin kirki Yadda dai shi Ubaidullahi dan Ziyad ya kwatanta mishi, ya ƙoƙari da siyasa ka nuna kai kana tare da su. Kuma in sun ga kuɗi, bai san wasu ne daga cikin shi'a za su yarda da wannan yaudarar tashi ba. In sun ga kuɗi za su yarda da kai. Wa in shi'ita akhadta bai'ati lahu qabla liqa'i, in kana so kafin ma muke haɗuwa da shi Muslim dan aka kai kan kama ina iya maka bai'a daga nan. Faqala, sai shi wannan Muslim bai gane mutumin mayaudari ba ne, sai ke cewa to ka gode ma Allah, ka gode ma Allah da ya sa ka haɗu da ni. Bai gane mayaudari ba ne, har yake ce mishi ka gode ma Allah da ka haɗu da ni. Sannan sai yake cewa faqad sarrani dhalika litanala ma tuhib, haƙiƙa hakan da kai na ji daɗin haka, ina fatan ka kai ga abin da kake so ka kai gare shi. Wal yansurallahu bika ahla baiti nabiyhi sallallahu alaihi wa sallam, kuma ina fatan Allah ya taimaki Ahlul Bait da kai. Ma'ana kamar yana masa addu'a shi ma ya taimaka ma Ahlul Bait alaihi wasalam. Duk da cewa dan ba hakan ne gurin shi ba. Shi ba ya zo ba ne ya taimaka ma Ahlul Bait alaihi wasalam, ba ya zo ba ne Allah ya taimaka ma dalilin shi Allah ya taimaka ma kuma Ahlul Bait alaihi wasalam. Sannan walaqad sa'ani ma'rifatuka iyaya, sai dai wani ɓangare ban ji daɗin da ka zo ka tar da wannan tafiya tamu ba kafin take girma. Ma'ana yanzu ka tar da mu ƙalƙashin makhafata hada taghiya, ka same mu a ƙalƙashin ana jin tsoron wannan taghiya ɗin. Ya mai ishara da taghiya wanda ba sai sun gai sunan shi ba, an san kowa ya Yazid. Ana ƙalƙashin yanzu tsoron shi ne, ana jin ƙalƙashin sultar shi ne. Sai dai ka same mu a irin wannan yanayi. To kun ga wannan faɗa kenan ta at-Tabari a cikin littafin nan nashi, mun ce mujalladi na 4 shafi na 283. Shi kenan, a'a, mu je kuma mujalladi na dai hudun inda muke ciki, mu ƙara gangarawa shafi na 287. A inda ya ƙara kawo mu wasu nau'in mutane waɗanda duk aikin da suka yi ta yi kenan, ba wai Ma'aqal kaɗai ba. Ba wai yaron kawai Ibn Ziyad ba. Ibn Ziyad ba kawai Ma'aqal kaɗai ya sa wannan ayyukan ba. Akwai da dama waɗanda aka sa wannan aikin domin su ga sun tarwatsa Siffin mabiya Imam Hussein alaihi salam. Kamar suwa, kun ga a nan wurin wada'a Ubaidullah, can ya samu akal. To nan wurin cikin shafi na 287 nan da'a Ubaidullahi Kathira bin Shahab, wanda mun taɓa ishara a can cikin littafin mu na madrasa ta Ahlul Bait alaihi salam. Ya kira Kathir ɗan Shahab ɗan Hussein al-Harithi. Kathir ɗan Shahab ɗin nan sai ya umarne shi an yukhrija fi man ata'ahu min Mudhij. Mudhij su ma wannan kabila ce wadda aka sananta ma'arufa a cikin Yaman take. Sai ake cewa ya fito da mutanen da ya zo da su daga Yaman, wanda su mutane ne waɗanda suna tare da su 100%. Ma'ana suna tare da ƙungiyar Yazidawa wanda nihin su sharri kawai ga Ahlul Bait alaihi wasalam. To ya tafi da su, ya je da su zuwa Kufa. Me za su? Ka duba wata ƙungiya ta daban, a tafi da su. Duk wanda suka mashi biyayya, duk wanda suka ma Kathir ɗan Shahab biyayya, suka nuna suna tare da shi, to ya kwashe su ya tafi da su a ina? A Kufa. Me za su yi a Kufa? Yukhdhilun nasa, dan su raba mutane an Ibn Aqil, su sa mutane kar su taimaka ma Ibn Aqil, kar su zamo tare da Ibn Aqil. Wa yukhawwifuhum al-harb, sannan kuma su waɗannan mutanen da za a sa su tsoratar da duk wanda Ya ce yana tare da Muslim bin Aqil, a tsoratar da shi cewa akwai yaƙi, akwai rundunar da za ta taso daga Sham, za ta fatattake su. Sannan kuma wa yuhadhdhiruhum uqubata sultan, a ƙara tsoratar da su mulkin Yazid, su ji tsoron mulkin Yazid.
Cewa kwa za su ɗanɗana azaba idan ba su
Idan ba su yi saranda suka bi su ba.
Suka bi su ba.
Wa amara Muhammad, kuma kudiba wancan mun ji suwa mutanen da shi Kathir ya tattara mutanen shi, ba a san adadin su, bai faɗi adadin su ba, za a tura su je su yi wannan mummunan aikin. Sannan kuma Ubaidillah kuma waye umarna? Wannan Ubaidillah la'ananne ya yi ayyuka sosai mummuna.
Ubaidullah bin Ziyad kenan.
Ubaidillah bin Ziyad ya yi ayyuka mummuna sosai wanda sai dai mu ce Allah ya haɗa shi da mummunan ayyukan shi, kuma ya magani tun yanzu. Wa amara Muhammad bin al-Ash'ath, kuma ya umarni Muhammad dan Ash'ath. Dukkan ga mutanen da muke faɗa muku dukkan suna daga cikin wanda suka yi musharaka cikin kashe Imam Hussein alaihi salam. An yukhrija fi man ata'ahu, ya fitar da duk waɗanda suka yi biyayya gare shi, min kundati, min kunda, kunda wani gari ne shi ma. Min kunda wa Hadarmut, ya fito da su daga kunda da kuma Hadarmut. Yanzu ba na ake buƙatar su zauna ba, waɗannan masoyan nasu a fitar da su. Muhammad dan Ash'ath ya fitar da su. Sannan fayarfa'a rayata amanin liman ja'ahu minan nas. Sannan duk wanda ya zo ma, ba su kaɗai ba waɗanda suka biya ga, duk wanda ya zo yana neman aminci a wurin shi, yana son a sa shi cikin wannan amincin, rundunar da za ta zo daga Sham kar ta zama barazana gare shi, yana son ya rabu da su, to a ba shi amana, kar a ce a kashe shi ko a mashi wani abu. Kenan duk da cewa can da ya nuna bai'a tare da Imam Hussein alaihi salam, yanzu tun da ya dawo to a karɓi wannan, a karɓi tuban shi, a karɓi mummunan tuban shi.
karɓi tuban shi,
Wa qala mithla dhalika lil Qaqa, haka kuma ya faɗa ma Qaqa. Kun gani, ya faɗa ma Kathir ɗan Shahab, ya faɗa ma Muhammad dan Ash'ath, ya faɗa ma kuma Qaqa. Can mun ga yasa yaran shi Ma'qil. To Qaqa ɗin nan ɗan Shawar az-Zuhali da kuma Shabath ɗan Rabi'i ko Rubi'i, wannan duk suna daga cikin la'anannun mutanen da suka kashe Imam Hussein alaihi salam, suka yi musharaka. At-Tamimi wa Hajjar ibn Abhar al-Ujali da Shimr ibn Dhiljawshan al-Amuri, duka wannan la'anannun duk ya umarne su. Kowane ya bashi da store, kowane ya bashi umarni ga aikin da ya kamata ya shi Dan dai a tarwatsar da mabiya Imam Hussein alaihi salam.
Ga aikin da zai yi. To Malam, da yake lokacin tafiya hutu yayi, za mu je hutu, idan mun dawo sai mu ɗora daga nan. Muna godiya sosai.
To Allah ya ba mu iko.
Masu kallon masu girma, lokacin tafiya hutun mu yayi, za mu je hutu, idan mun dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Muna godiya da kasancewa da kuke tare da mu. Masu kallon mu masu girma, barkanmu da dawowa daga hutu, kuma za mu ɗora daga inda muka tsaya. Allah shiga ta malam, muna muku barka dawowa daga hutu.
Barkanmu da sake dawowa.
Na'am, to malam, kafin mu tafi kuna ta makaranta mana irin yadda shi Ubaidullahi bin Ziyad ya daddasa mutane waɗanda suke za su yi ƙoƙarin tarwatsa waɗannan gungun al'umma da suka kasance suna ma Muslim bin Aqil Bai'a a madadin Imam Hussein alaihi salam ta hanyoyi daban-daban, ya ba wannan umarni, ya faɗi ma wannan, ya dai dinga daddasa kamar yadda so da yawa masu irin ɗauke da wannan hanya ta ɓata suke yi.
Bai'a. sosai.
Sai zama lokacin tafiya hutu ne.
Tunda shi komanda ne na Babban komanda ne na Yazid.
Na'am. Na'am.
Shi yasa ya ɗauki babban aiki sosai na ganin ya tarwatsa mabiyan Imam Hussein alaihi salam, kuma sai da ya haka. Ya tura, kun kamar da muka ce, ya tura yaron shi Ma'qil ya zama babban mai leƙen asiri.
Na'am.
Sannan kamar yadda muka gani kuma a shafi na 287, shi ma a nan wurin da cikin mujalladi na biyu na Tarihi Tabari, mun ga irin adadin mutanen da ya sa gaba, duk ya ba su umarni, ya ce kai wannan kai kaza, kai wannan kai kaza. Mun ga ya sa Kathir ɗan Shahab, ya ba shi umarni ya je ya yi wancan aikin. Ya zo ya sa Muhammad ɗan Ash'ath, shi ma ya ba shi aiki. Ya zo ya ba Qaqa ɗan Shawar, shi ma ya ba shi aiki. Ya sha Shabath ɗan Rabi'i, ya ba shi aiki shi ma. Ya ba kuma wa aiki, ya ba Hajjar ɗan Abhar, ya ba kuma Shimr ɗan Zil Jaushan. Waɗannan duka ya ba su aiki da wasu kuma daban.
Ya ba su aiki akan su tai su nemi duka waɗanda suka ce suna tare da Imam Hussein alaihi salam, a ba su tsoro, a ba su tsoro. Wasu a kwaɗaitar da su cewa za a ba su wani abu, wasu kuma a ba su tsoro, a yi masa gargaɗi, a masa jan kunne na cewa kar su suke su taimaka ma Imam Hussein alaihi salam, su fita bayan Muslim bin Aqil, su fita bayan Imam Hussein alaihi salam. Haka suka ta yi. Wa habasa, kamar yadda muka kawo nan kusan ƙarshen inda muka sa alama, wa habasa sa'ira wujuhan nasi indahu istihashan ilaihim liqillati adadin man ma'ahu minan nas.
Na'am.
Ya tattara kuma wasu daga ciki, ya sa an kawo mashi wasu mutanen kuma su ma ya dinga ba su tsoro cewa ku tare da wa kuke? Ba ku kallon ga inda yawa yake, ga inda jama'a suke, ga inda ƙarfi yake. Khilafanci yana wurin Yazid. Ku ce kuna son ku tai can wurin mutane 'yan kaɗan, kuna son a kashe ku ne? Haka ya zanki ba su tsoro. Shi yasa yana daga cikin waɗanda suka mai aiki sosai Ubaidullahi ɗan Ziyad, shi wanga Kathir. Kathir ɗan Shahab ya ma Ubaidullahi Ziyad sosai da'a a cikin wannan aikin. Sun aiwatar da mummunan aiki sosai. Muna iya tafiya kuma a cikin dai wannan mujalladin.
Na'am.
Shafi na gaba.
Abin nan Tarihu Tabari ɗin.
Tarihu Tabari.
Na'am.
Wannan mujalladin na biyu.
Na'am.
Shafi na 288 sai a haska mu. Za mu karanta ibarar gata.
Na'am.
Yana cewa qala Abu Mukhnaf فحدثني المجالد ابن سعيد أن المرأة كانت تأتي ابنها أو أخاها فتقول: انصرف، الناس يكفونك. ويجيء الرجل إلى ابنه أو أخيه فيقول: غدا يأتيك أهل الشام، فما تصنع بالحرب والشر، انصرف. فيذهب به، فما زالوا يتفرقون ويتصدعون حتى أمسى ابن عقيل وما معه 30 نفسا في المسجد حتى صليت المغرب، فما صلى معه ابن عقيل إلا 30 نفسا. فلما رأى أنه قد أمسى وليس معه إلا أولئك النفر خرج متوجها نحو أبواب كندة، وبلغ الأبواب ومعه منهم 10، ثم خرج من الباب وإذا ليس معه إنسان، والتفت فإذا هو لا يحس أحدا يدله على الطريق ولا يدله على منزل ولا يواسيه بنفسه إن أريد له عدو. فمضى على وجهه يتلدد في أزقة الكوفة لا يدري أين يذهب، حتى خرج إلى دور بني جبلة من كندة، فمشى حتى انتهى إلى باب امرأة يقال لها طوعة. Zuwa nan wurin abin da yake faɗa mu yake cewa a Tabari yake cewa Mukhnif ya ba da labari. Sannan kuma wa ya ba da labari? Haddathani al-Mujalid bin Sa'id. Ya kasance wannan yanayin da Ibn Sa'ad da ko in ce Ubaidullahi bin Ziyad ya shuka irin wannan mummunan aikin da ya ta rabawa mabiyansa su aiwatar, wannan ya haifar da mummunan yanayi ta yadda ku duba ku ji, mace za ta zo ta samu ɗanta ta ce mishi, ko ɗan uwanta ta ce mishi in sarif,
Fita daga cikin wa'annan
maza ka fita daga wannan jama'ai, saboda in baka yaka nan ba akwai mutane waɗanda za su yi maganinka. Akwai rundunar da kamar ta ce akwai rundunar da aka yi tanadi wanda za su yi maganinka. Ka kana son ka zama daga cikin wanda za a kashe? Ko kuma ka zo ka samu mutum zai zo ya samu ɗan shi ko ɗan uwan shi, me zai cewa? Sai ce mishi gada nawa kaji gobe baka yi hankali ba kana tare da su nan gobe goben ga ya atika ahlu sham, mutanen sham za su zo, runduna daga sham za ta zo, dan mun ji labarin za ta zo. Fama tasna'u bil harbi wa shar, kai ya za ka yi da yaƙi da sharrin da zai zo, ya za ka yi da shi? Haka mutum yake ce ma 'ya'yan shi ko ɗan uwan shi. Haka mata take ce ma ɗanta.
Wannan yana nuna irin tsananin yanda irin su wa'annan ma'aikatan Ubaidullahi bin Ziyad suka yi, ma'ana aikin su ya kai har cikin gidan mata, har matan aure wanda suke zaune a gida abin ya je musu suna zuwa su fidda 'ya'yansu.
Mata ta ce ma ɗanta ko ɗan uwanta, ka duba gani, miji ya ce ma ɗan shi ko ɗan uwan shi.
A cikin gidaje wannan tsoron yadda kamar yadda muka gani yanzu lokacin Saddam, wadda ba da jimawa ba cikin wanga karnin namu. Saddam abin da ya a cikin Iraq, ai irin wagga siyasa ya ɗauko ya samu mutanen Iraq tsoron shi, ta yadda ka gani miji yana jin tsoron ya yi magana dangane da Saddam a cikin gidan shi. Bai iya ya faɗi wani abu mummunan abu gaban matar shi. Tana yiwuwa ta je ta gaya ta ce ga abin da mijinta ya faɗi. Haka nan mata tana jin tsoron ta faɗi wani abu. To haka nan tsakanin ƴaƴaye, haka nan tsakanin abokanai. Yadda ya shuka musu tsoro, kowa tsammani yake yi wanga ɗan leƙen asirin Saddam ne. Kowa kana ɗan yani kowa sai da ya ɗauka cewa, sai ka ɗauka cewa kowa mai leƙen asirin shi ne. Yadda ya samu su tsoro, suka tsorata iya tsoro. To irin haka ne suka haifar dan dai su tarwatsar da mutanen da suke shirye su taimaka ma Imam Hussein alaihi salam.
Da fita malam, ko wannan yaƙin da aka yi da Iran na ƙarshen nan, ai shi ma kusan akwai nau'in irin 'yan leƙen asiri da aka sa da yawa, da kuma irin yadda aka ringa tsoratar da ita kanta jamhuriyar musulunci cewa su sallama kawai in ba haka ba.
Sosai. Eh, mana.
Saboda cikin gida komai an riga an gama shirya komai.
Sosai. Har su ce sun san inda kowa yake, saboda sun ga suna da ma'aikata.
Shi kan shi shugaban abin nan ɗin Nizami wanda
Shi kan kashi jagora na musulunci, Allah ya ƙara bashi kariya da yarda, Allah ya ƙara tsare musulunci shi.
Na'am. Amin ya Rabbi.
Tarihin shi suka yi, suka nuna sun san shi. Saboda wannan ma'aikatan da suka samu, suna da ma'aikata. Ko nan ba da jima ba ai an rufe wani shafi nasu na intanet wanda nan ne suke da alaƙoƙi da maƙiyansu, wanda ake ana ce mata Hanzala. Kaga wannan ba ƙaramin nasara ba ne ake nan ga samu, saboda ana nan gaban ciko duk waɗannan 'yan leƙen asirin wanda suka yi amfani da su. To in ba hakan ake yi ba, ba a iya maganin maƙiyan, tunda 'yar su daga sun shibka wannan mummunan dashen, to kullum zai zanki ba da mummunan natija. To kaga aikin da suka yi irin wannan ya kai ga mata ba ta da dama ta zauna lafiya, tana ganin in dai tana son ta kare nata, dole sai ta bashi tsoro akan kar a kashe shi akan rundunar Yazid.
Za a kashe shi don haka ya fita.
Kowa abin da yake sai ya zama ba abin da ake magana a wannan lokacin, sai dai ana razanar da mutane cewa rundunar Yazid ta zo, rundunar kaza za ta zo, ku yi hankali. Wanda duk ya kasance ya tsaya tare da Muslim, shi yasa suka zama dole da yawa daga cikinsu su yanke bai'a, suka jaye daga Imam, daga Muslim bin Aqil, suka jaye saboda tsoro. To alhali irin wannan in ta zo, mi Allah subhanahu wata'ala yake koyar da mu a cikin Alƙur'ani?
Na'am.
Sai dai ku ce ya kamata ku yi hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu ya kamata ku zanki cewa ku musulmi waɗanda kuke tare da gaskiya, ba wai saran da za ku yi ba kuma waɗancan saboda tsoratarwar da suke yi ba. Alladhina qala lahum an-nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum. Me yake ƙara musu ma?
Imani.
Fazadahum imanan. Kuma me za su cewa? Wa qalu mi hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Na'am.
Duk lokacin da aka zo ana ce musu mutane wasu sun taru akan ku, shiri shiri suke su kai muku hari, za su kai muku farmaki, suna nan runduna mai ƙarfin tsiya, suna ba ku tsoro a kansu. Me aka ce? Ko da sun ce muku ji tsoron su, fakhshawhum, ko me ya kamata? Akasin haka ya kamata ya zama inda shi'ar ne. Shi yasa muka ce ba shi'ar ba ne. Da shi'ar ne muminai yadda Allah subhanahu wataala ya ba mu sifar su, fazadahum imanan, wannan ma ƙara musu imani zai yi. Kuma su yi addu'a su roƙi Allah su ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah subhanahu wataala ka ishe mu akan, ya ishe mu Allah subhanahu wataala, kuma shine ni'mal wakil. Kuma madalla da wannan abin dogara wanda shi kaɗai isa ya kare ka.
Na'am. Na'am.
Allah ya ishe mu kuma shine fiyayyen abin dogara.
Na'am.
Haka ya kamata mutum ya yi.
Na'am.
Amma ba su yi haka ba, sai suka ci gaba ma maimakon kai ka tsorata ka tsaya akan tsoron da ka ji, sai ka zanki ba wani kuma shi ma tsoro. Aka dinga yaɗa tsoro. Shi ne ke cewa har sai da ya kai fama zalu ya tafarraqun, suna tarwatsewa, wa ya tasadda'un, suna kuma ciccirewa, ya tashattatun, hatta amsa Ibn Aqil wa ma ma'ahu 30 nafsan. Sai da ya zamo da can wajen 12,000 Kamar yadda ya tabbata a cikin wasu ruwayoyi.
Na'am.
12,000
Wa'inda suka kasance tare da shi a lokacin.
Wanda suka kasance tare da shi suka mai bai'a sun kai wannan adadin. Sai ya zama yanzu babu kowa ƙarƙashin sai mutum 30, mutum 30
Subhanallah.
a cikin masallaci. Suka zo suka yi sallan magariba, suna ƙare sallan magariba, wannan mutum 30 ɗin su dai ne suke ƙarƙashin Muslim bin Aqil. Wanda can masallaci babu wuri in ana sallah saboda sun mishi bai'a. Falamma ara annahu qad amsa wa laysa ma'ahu illa ulaika nafar. Lokacin da ya ga yanzu an kai wannan lokacin, marice yayi, dare ya shigo, yanzu a wannan lokacin da yake ciki ba wasu mutane sai waɗannan 'yan kaɗan ɗin mutanen.
Na'am.
To lokacin nan sai ya ce to su tafi tare zuwa Kunda, a wani gari wanda ake ce ma, wani ƙauye da ake ce ma Kunda.
Na'am.
A nan wurin suna kawowa, kafin suke ida isowa, saboda suna tare da shi, mutanen da suke tare da shi suna jin abin da ake ta yayaɗawa.
Ana bibiyar su suma suna jin maganganun da ke shigowa.
Ana su ma ana bibiyar su ake, me kuke tare da shi? Me kuke tare da shi? Ku ba ku san abin da ake na ana yi ba, ku san abin da ake na ana shirya ba. To kafin a ce maka me, kafin suke isa Kunda, kafin suke isa can wurin, sai ya zama babu kowa tare da shi sai mutum 10. Suna shiga, maimakon ya ƙara samun ansar a wancan lokacin, duk ƙauyen da ya shiga yana samun mutane ne sun yi bai'a.
Na'am. Za a ce ga ɗan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Ga ɗan manzan Allah nan ya zo, ga ɗan aikin kuma ɗan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya zo, ku yi masa bai'a.
Ga wakilin.
To sai ya zama ba wai zancen ya samu mutane ba. Fitowar da za yi daga Kunda, su ma waɗannan mutanen suka yanke daga gare shi. Sai ya zama mi, thumma kharaja min al-bab wa idha laysa ma'ahu insan. Sai zama babu kowane mutum, ba kowa tare da shi, sai shi kadai ya tsaya tilau.
Subhan.
Waltafata fa idha huwa la yahisu ahadan. A wannan lokacin da yawa ya babu kowa, ba ya shi'urin kowa tare da shi, ba wanda ma tunda shi baƙo ne zai sanar da shi ina ne hanya take, ina ne za mu tai wuri kaza, ina ne wuri kaza.
Ba kowa, duk mutane an tarwatsa.
La yahisu ahadan yadulluhu ala tariq. Yanzu ya rasa inda zai tafi. Wala yadulluhu ala manzilin, babu wani gida wanda zai ce ai can gidan ko wani sahabi ne can ko gidan wane ne. Babu inda zai sa gaba ya tafi, bai san ko ina ba, kuma ba wanda zai sa shi hanya. Wala yuwasihi bi nafsihi in urida lahu adu. Sannan kuma ba wanda zai taimaka mishi ko da wani maki ya zo zai kashe shi, babu kowa, an bar shi shi kadai. Famada ala wajhihi yataladdad fi azqatin. A lokacin ya shiga cikin ɗimuwa, in ya shiga cikin wannan hanya ya fita ya shiga cikin wancan hanya, bai san inda zai tafi ba, tunda bai san gari ba dama.
Na'am.
Shi baƙo ne, la yadri aina yadhhab, bai san inda zai tafi ba. Ku duba yadda suka sa ɗan aikin Imam Hussein alaihi salam, kuma ku ce wai shi a shi ne, shi a shi ne na asali, inda shi a shi ne ai koma me za a yi sai dai a kashe su.
Suna tare da shi.
Tunda shi
Ransu ne zai zama gaban nashi.
su ba su yankewa daga bin a'imma, ba su yankewa. Shi yasa za mu gani, za mu ƙara kawo don mutane su ƙara sanin su waye shi'a. Za mu ƙara kawo wannan bayanan. Shi 'yan shi'ar a'imma ba yadda za ka yi ka raba su da a'imma. Kai tun fil azal daman su a rubuce suke, sun ɗauki alƙawali suna tare da a'imma. Kamar yadda muka ga waɗanda suka yi shahada tare da shi, ko ma me za a yi, har wasu ma kira da suke ko da za a kashe su a tayar da su, a kashe su a tayar da su, ko su dubu nawa ne, su dai suna tare da Imam Hussein alaihi salam.
Sannan gafata malam har ya ba da damar cewa mutane suna iya tafiya da daddare. Amma kuma duk da haka waɗannan mutanen suka kasance tare da Imam Hussein alaihi salam.
Suka ce mana nan, suka ce ina zamu? Suka ce wace rayuwa za mu yi bayan ka? Muna ji muna gani mu tafi mu barka a kashe ka? To wace rayuwa za mu yi bayan ka? Suka ce ba rayuwa ba ta da wani amfani bayan tafiyarka. Imamu mu ya tafi, jagoran mu ya tafi, jagoran zamanin ka ya tafi. To kai wace rayuwa, me fa'idar rayuwarka? Shi ne suka ce ba inda za mu, muna tare da kai. Ko da za a kashe mu, a daɗa kashe mu, a yi ta kashe mu, a yi gunduwa gunduwa da mu, muna dai tare da kai. Wani ma ana sare shi, yana jin zafin takobin da ake sare shi ko kibiyar da ake halbe shi, amma yana cewa yana jin daɗin wannan abin da yake, ma damar dai yana yin haka ne domin kare addinin Allah, domin kare Imam Hussein alaihi salam.
Domin kare addini da ba ɗan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kariya.
Har ma sai ya nemi yarda Imam Hussein alaihi salam, ya ce haƙiƙa na biya yadda ake so. Imam Hussein ya ce ka biya, kuma ni ma ina nan tare da ku, ni ma ina nan tafe bayan ku. Hakan Imam Hussein alaihi salam ya zankice musu. Wannan su ne Shi'a.
Na'am.
To ku duba Hakan Muslim suka yi mashi wannan irin mummunan mu'amala, aka korar da su, suka tafi, kuma suka yarda wannan korewar da aka musu, suka bar shi shi kadai, bai sai inda zai tafi ba, har sai da ya kai ya zo gidajen Bani Jabala, dur Bani Jabala, ya zo gidajensu daga cikin kunda. Famasha hatta intaha ila babi imra'atin yuqalu laha Tawa. Har sai da ya zo ba tare da ya sani ba, ya kawo kanshi wajen gidan wata mata wadda ake ce ma Tawa. A nan ne labari ya ci gaba har inda ta bashi masauki, tare da cewa bata san wane ne ba, ta bashi masauki. Daga baya da ta san wane ne, ta dinga kai kawo, ɗanta ma ya dinga shakkun gidan da inda ta sauke Muslim bin Aqil. A ƙarshe dai har dai abin da ya faru ya faru. Sai mu karanta Basair Darajat a fata malam.
Na'am. To,
Wannan Basair Darajat na Abu Ja'far Muhammad ibn al-Hassan ibn Furukh as-Saffar, wanda ya rasu ne hijira tana 290, yana daga cikin ashabul Imam al-Askari.
Na'am.
In mun samu wannan taba'a ɗin wadda Al'alami lil Matbu'at ta Beirut Lebanon ta buga, to mu shiga cikin shafi na 206, Basair Darajat, mujalladi na nawa? Na huɗu, ba mu sanar ba, mujalladi na huɗu, shafi na nawa? 206. Mu ga su wane ne shi'an, su wane, yaya a imma suka yi ta'arifin shi'a, su shi'an mu yaya suke? A imma mu ji muna daga ciki, in ba mu ciki mu shigo ciki. Waɗanda suke sauraron mu suna daga ciki, in ba su ciki su ma su shigo ciki.
Sannan kuma zai zama waɗanda ake cewa su suka gayyaci Imam Hussein alaihi salam, irin waɗannan sifofin gare su ko
gare su ko ba su da shi. In suna da shi sai mu ce mun yarda tare da ku, su ne suka kashe Imam Hussein. In dai suna da wannan sifofin, to za mu samu cewa ba su da wannan sifofin. Duk da cewa ma mun yi ishara mai yawa wadda mutane za su iya ganewa, ka bar imaminka wannan alama ce ta cewa kai ba shi a shi ba ne. Ya kamata duk rintsi, duk wahala, duk tashin hankalin da zai zo, kar ka bar imaminka. Ba a barin imami. Imamu aka ce shi ne mai shiryar da kai, shi ne mai gwada maka inda shirya take. To yau babu shi, to kai ina za ka shiga? Ina za ka neman shirya? Ko ka bari an kashe shi, ina za ka neman shirya? To ku diba abin da Imam Ali Zainal Abidin ne ke faɗa mu, ɗaya daga cikin jikoki na manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, ɗan Imam Hussein alaihi salam, Imam Sajjad. Me yake faɗa mu? Yake cewa a imma da mu da shi'a na a'imma yaya muke? Yaya muke? Dan mu san asalin yaya muke, tafiyar mu ma ya take, asalin rayuwar mu tun lokacin da Allah subhanahu wataala ya halice mu yaya muke. Akhadha Allahu mithaqahum ma'ana. Ka duba yake cewa shi'a tare da su aka ɗauki alƙawari. Allah mithaq ɗin da ya karɓa
da a'imma alaihi salam,
da a'imma alaihi salam, da shi'an a'imma alaihi salam tare aka ɗauki wannan alƙawalin. Ma'ana 'yan shi'a sun ɗauki alƙawali ko da sun sani yanzu ko da ba sani ba, kamar yadda muka san cewa Allah subhanahu wataala ya ɗauki alƙawali, ko in ce ya ba mutane dama sun ɗauki alƙawali, sun ce suna tare da shi, suna akan ahad, akan mithaq cewa za su bauta mashi, suna akan mithaq cewa shi Allah ne, shi ne halicci kowa kuma shi ya cancanta a bauta ma. Wa idh akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum. Me Allah subhanahu wataala yake cewa? Alastu bi rabbikum wa ashhadu ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidna. Allah subhanahu wataala daman ya ɗauki wannan alƙawalin, ko ya yi wannan ɗaukar alƙawalin, mun ɗauka mun yarda cewa shi ne Allahnmu tun lokacin muna alamun dhar. Wannan kuma ba mu shaida haka, amma dai hakan ta faru. To hakan shi a suke, su ma sun ɗauki alƙawali, suna tare da a'imma, sun yarda su jagorori ne tun wancan lokacin, suna da wannan alƙawalin. Allah ya ɗauki wannan alƙawalin tare da su. Akhadha Allahu mithaqahum, ya karɓi wannan alƙawalin. Ala wilayatina, cewa Shi'a suna a ƙarƙashin wilaya a'imma alaihi salam, suna miƙa wuya gare su, sun yi saranda gare su, ba su saba ma al'amarinsu, ba yadda za a yi su fita bayan su. Shi ne yake ƙara cewa Imam Ali Zainal Abidin la yazidun, magana da muke faɗa ba su shiga gaba, la yazidun, ba su ƙara akan abin da Imam ya ce.
Na'am.
Imam ya ce kaza,
Wannan maganar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa kar ku shiga gabansu.
kar ku shiga gabansu. To su shi mana Imam Ali Zainal Abidin yake cewa abin ga shi'ar mu ba su ƙarawa akan abin da muka faɗa, ba su ƙarawa, ba su shiga gaban mu, ba su cewa su sanar da mu, ba su cewa ga kuskuren mu, la yazidun. Sannan wala yanqusun, ba su ragewa. Mu ce wani abu su rage, su zama
Ma'ana abinda a'imma alaihimus salam ba su ce ba, 'yan Shi'a ba zai yiwu su zo su ce shi ba.
su ce wannan ba.
Na'am, suna tsayawa ne daidai iya duk abinda a'imma suka ce shi za su yi.
Shin to a nan wurin wani zai zo ya ba su tsoro ya ce ga inda gaskiya take kuma su bari. Su da ba su ƙarawa kun ba su ragewa kan abin da a'imma suka faɗa.
Na'am.
Kana tsammanin wani zai zo ya ce musu ga inda gaskiya take can wurin, ku zo mu tafi, su bi shi?
Ba zai yiwu ba.
Ba su yin haka nan. Shi yasa yake cewa inna Allaha khalaqana min a'la illiyin. Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce mu, ya samu a cikin a'la illiyin. A'la illiyin.
Na'am.
Kalla.
Ma'ana a'imma alaihimus salam da Shi'a tare kenan koko?
Na'am.
Ma'ana a'imma alaihimus salam.
Na'am. A'imma alaihi salam yake cewa inna Allaha khalaqana.
Na'am.
Imam yake faɗa. Yake cewa Allah ya halicce mu, mu a'imma min a'la illiyin.
Na'am.
Mu muna daga cikin waɗanda suke a'la illiyin tare da annabawa da mursalai.
Na'am.
Duk wasiyai suna nan tare da su. A'la illiyin.
Na'am.
Kalla inna kitabal abrari lafi illiyin. A cikin suratul mutaffifin.
Na'am.
Allah ba yana faɗa haka nan ba.
Na'am.
In muka duba aya ta 18 ban manta ba, rakamin aya.
Na'am.
Kalla inna kitabal abrari lafi illiyin.
Na'am.
Wa ma adraka ma illiyin. Wa ma adraka. Kitabun marqum. Littafi ne wanda an riga an rubuce shi. Duk wanda suke cikin illiyin suna nan ciki. Darajoji ne. To su suna daga cikin can daraja ta sama. In ji a'imma alaihi wasalam.
Na'am.
Sannan mi wa khalaqa shi'atana min tinatina asfala min zalika.
Na'am.
Daga cikin ragowar abin da aka halicce mu, aka halicce su, in ji a'imma alaihi wasalam, Imam yake faɗa, daga nan aka halicci shi'arsu.
Na'am.
Sai dai ƙasa ga darajarsu. Amma suna tare da su. Suna cikin wannan littafin kitabun marqum. Suna cikin wannan abrar ɗin. Ko da wasu za su shigo cikin wannan abrar, zaka ba za su kai ga mabiya Ahlul Bait alaihi wasalam kamar yadda ba za su iya kaiwa ga a'imma alaihi wasalam.
Na'am. Alaihi salam.
Kenan mu muna kusan suwa a'imma alaihi wasalam.
A'immatu tahirin. Na'am.
Haka muke fata mu zama muna daga ciki, kuma muna son duk wanda yake sauraron wannan mazhabi na Ahlul Bait alaihi wasalam shi ma ya kasance tare da su. Dan kuwa babu waɗanda aka zaɓa mu sani kamar annabawa da mursalai da wasiyyan mursalai da waɗanda suke bin mursalai sau da ƙafa, ba su saɓawa, ba la yaziduna wa la yanqusun.
Kamar yadda ya zo cewa wa shi'atuka ala manabir min nurin wujuhuhum mubyadatan hawli fil janna.
Fil janna. To wannan ma kamar suke cewa har littafin ma suna cewa yana cikin aljanna a wata fada. To Allah subhanahu wataala kun je dai ba a imma dama suka faɗar da suka sanar da mu su su wane ne kuma mabiyan su wane ne, sai mu duba mu gani.
Wa'inda suka gayyaci Imam Hussein alaihi salam suna ƙara wa'annan ba su daga cikin bayan da za a ce suna daga siffan da ba su ƙarawa ko ragewa, balma sun kashe a'imma alaihi salam.
Suna daga cikin ba su ragewa. To To balma sun ba da goyon baya ko kuma wasu daga cikinsu.
To na'am. Na'am. To gafata malam, da yake lokacin mu ya ƙare, muna godiya sosai.
Na'am, lokaci ya kawo ƙarshe ne.
Za mu tafi hutu, in mun dawo sai mu ɗora. Masu kallon masu girma, da yake lokacin tafiya hutu yayi, za mu je hutu, kuma in mun dawo za a buɗe layin waya. In masu kira sun samu network ya ba da dama an kira ko turo saƙonni, za mu karanta. Muna godiya da kasancewa da kuke tare da mu. Masu kallon mu masu girma, muna muku barka da dawowa daga hutu, kuma za mu tafi zuwa ga malam kafin mu samu mai kira ko saƙonni.
Gafarta malam, muna muku barka da dawowa daga hutu.
To barkanmu da sake dawowa.
Na'am, gafarta malam, kafin mu tafi kuna mana bayanin yadda a'imma alaihi salam suka faɗi siffofin mabiyansu, wanda shine zai zama ma'auni cewa in mutum ya ga ya lizimci wa'innan siffofi to shi ɗan shi'a ne na hakika, in kuma ba haka ba to akwai matsala a tare da shi.
Ƙwarai.
Cewa su 'yan shi'a ba sa shiga gaban Ahlul Bait alaihi salam, ba sa shiga gaban maganganun a'imma da ayyukansu, sannan kuma ba sa zama misali su ƙi bin a'imma alaihi salam. Sai shine sai ya zama kamar wannan wani madubi ne da sai mu gani waɗanda suke kawo shubuhohin cewa waɗannan mutanen da suka gayyaci Imam Hussein alaihi salam 'yan shi'a ne, sai mutum shi da kanshi ya auna da hankalin shi cewa zai yi wannan sifar ta ɗabbaƙu ga waɗannan mutane ɗin, sai ya zama mun tafi hutu.
Ƙwarai.
To malam, kuna iya mana ƙarin bayani.
To kuma ya tabbata cewa ba ta tabbatu gare su ba, shi yasa suka fita bayan Muslim bin Aqil, kuma suka fita bayan za mu ce Imam Hussein alaihi salam.
Na'am. Na'am. Na'am.
Har ma suna gani ko suna ji ana kashe Imam Hussein alaihi salam, babu wani taimakawa Imam Hussein da suka yi alaihi salam.
Na'am. Da irin yadda shi Imam Hussein alaihi salam da kanshi yake kira cewa waye zai taimake shi.
Yake ta kira sosai.
Kuma kafin nan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam akwai maganar da ya yi masahabbai wasu daga ciki cewa duk wanda ya ji wannan kururuwan ma daman yana nan to ya taimaki Imam Hussein ɗin.
Amma Ƙwarai. Kuma mun sani tabbas da a ce manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallam yana raye ba za su yi wannan aikin ba.
Na'am. Na'am.
Ba za su yi ba. Imam manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallam muƙaddara cewa da yana raye me zai yi?
Zai kasance tare da Imam Hussein alaihi salam.
To tunda wannan muna da yaƙini a kan shi, dan mi ba za mu zamo tare da masu taimaka ma Imam Hussein alaihi salam ba?
Na'am.
Rashin mutum ya ce a'a shi ba zai kama ba, shi bai tare da Imam Hussein, shi bai tare da maƙiyin Imam Hussein, shi dai zai jaye. Kaga wannan ba shi'a ba ne. Wannan kankan shi ba shi'a ba ne. Kada ya kira kanshi wai shi masoyi ko mabiyi ne na haƙiƙa ko shi'a da wannan ma'anar wadda muka ji. Su kanka su a'imma suna ta'arifin shi'a su. Su shi'a su haka suke. Imam Ali Zainal Abidin muna cikin karanta ai yadda yake ga mu siffanta su, inda yake cewa akhadha Allahu mithaqahum ma'ana ala wilayatina la yazidun wa la yanqusun inna Allaha khalaqana min a'la illiyin wa khalaqa shi'atana min tinatina asfala min dhalik wa khalaqa aduwana min sijjin wa khalaqa awliya'ahum minhum min asfalin nar.
Na'am.
Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya muke karantawa a cikin suratul mutaffifin man ishara akan shi.
Na'am.
A can dama yana magana akan sijjin, aya ta 7 ne da ta 8 da ta 9, yana cewa kalla inna kitabal fujjari lafi sijjin wa ma adraka ma sijjin kitabun marqum. Sai ya zo ɓangaren kalla inna kitabal abrari lafi illiyin wa ma adraka ma illiyun kitabun marqum, ko haka ya faɗa.
Abrar. Na'am. Na'am.
Allah subhanahu wataala ya ishara da wannan ƙungiyoyin guda biyu. Ɗaya daga cikinsu fujjar, waɗanda suke ba su aikata abin da Allah subhanahu wataala yake so, ɓanna ce aikinsu, ɓanna irin su Yazidawa yake faɗa cewa su suna daga cikin sijjin, littafin su yana cikin sijjin.
Na'am.
Su kanka suna cikin sijjin. Sijjin mai mutane kamar wanda suke tsare a cikin kurkuku, kurkukun lahira.
Na'am.
Ita ce wuta. In ka tambaya menene wa ma adraka ma sijjin, Allah ce littafi ne wanda shi ma nasu an rubuce shi an ƙare. Waɗannan mutanen halakakkun bayan da za a yi ka same su kuma a Siffin mutane na ƙwarai. Duk da cewa akwai bahasi mai tsawo game da irin wannan, ko waccan ayar da muka kawo wa idh akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala.
Na'am. Na'am.
Wannan ayar ita ma tana ƙarna yana mutane su ƙara sanin ma'anar wani irin alƙawali ne aka ɗauka, wanda mutane su yanzu ba sun ɗauki wannan alƙawalin ba.
Na'am. Shi ma akwai bahasi a kai.
Kenan in tun can wannan bahasi ne na daban. In tun can dama an rubuce mutane wanda suke fajjar, an rubuce waɗanda suke abrar, kaga kenan yana da kyau a yi wani bahasi daban mutane su ƙara fahimta. Amma munan abin da muke son mahallin shahid, abin da muke son mu sani, su dai shi'ar Imam Hussein alaihi salam, shi'ar a'imma ma gaba ɗaya alaihi salam, daman sanannu ne kuma ga irin ayyukansu.
In kana son ka san cewa kai kana daga ciki, to irin aikin naka shi zai nuna cewa kana tare da su. In yau ka zamo kana baya gare su, karatunka da abin da kake sha na ilimi da abin da kake aikatawa a cikin ayyukanka na yau da kullum, irin koyarwa Ahlul Baiti ne alaihi salam, kuma shirye kake baka karawa akan abin da suka faɗa, sannan baka ragewa daga abin da suka faɗa, baka shiga gabansu, baka tsayawa bayansu, kana lizimtar su. To kai shi ne ɗan shi'ar da ake magana. Kenan kana daga cikin waɗanda da aka ɗauki alƙawali, ko kuma kana daga cikin wanda suka ɗauki alƙawali cewa suna tare da a'imma alaihi wasalam.
Wallazimu lahum lahiqun.
Lahiqun ba. Kenan wannan ayyukan mutum suke nuna cewa yana tare da a'imma, ayyukan shi ne. Abinda a'imma suke son su gani gare mu kenan, duk iliminmu ya kasance nasu ne, don kar mu shiga gabansu kuma kar mu tsaya bayansu. Ayyukan mu su zamo haka nan. Shi yasa wani mai barazanar yin barazana ba zai iya fitar da mu daga ƙarƙashin su ba. Muna nan tare da su, ko mun wuya ko mun daɗi, muna tare da a'imma. Wannan shine shi'ar a'imma alaihi wasalam. Irin su ne ma'aiki ya yaba yake son su zamo tare da wasiyan shi, kamar yadda ya koyar da sahabbai, ya samu sahabbai waɗanda suka riƙe suka lizumce shi manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Haka yake so kuma a kasance ana tare da wasiyan shi, kar a saba.
Kamar yadda yake kiran cewa, kamar yadda zuwa Alƙur'ani cewa ula'ika hum khairul bariya.
Na'am.
To malam, muna da mai kira, bari mu amsa. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Malam Buhari, barka da ƙoƙari.
Na'am, Malam Tahir Mu'az, barka da zuwa.
Ya lamura, ya ƙoƙari, ya juyayi.
To alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Fatan kuna lafiya.
Allah ya girmama ya Ubangiji ya karɓi shahadar shahidai tun daga farko har ya zuwa ranar ƙarshe.
Amin ya rabbal alamin.
Allah ta'ala ya saka manzon Allah da iyalin gidansa. A gaishe min da Malam Awal.
Amin. Ina amsa ga
To malam yana jin ku, yana amsawa.
Allah ta'ala ƙara ma jagoran mu lafiya, ya tabbatar da mu a tafarki, ya ba mu istiqama, Allah ya ba mu juriya.
Amin.
To amin ya rabbi. Amin.
Yace na sami ƙarshen program da haka ban bibiyi shirin sosai ba.
Na'am. Jiya ma ka kira.
Amma dai na ji magana da malam ne sai kusantar ne dai akan da na jiya.
Na'am.
To a dai Ashura dai abu dai guda ɗaya ne dai kawai.
Na'am.
Duk wani juye-juye da za a yi kawai yadda ne da rashin yadda kawai.
Na'am.
Ko ma su wane ne suka aikata aikin da suka aikata a filin Karbala, alal akalla dai abinda hankalinka zai baka, aje ma maganar shari'a da addini, ɗauki mutuntaka da rayuwa inda aka aikata ko wa aka aikata, a hankalinka wani mizani za ka ajiye wannan aiki.
Na'am.
Aikin da ba wani abu da kake yi a duniyar nan mai daɗi wanda in ya shigo maka abin da wanda ba za ka ji daɗin abin ya wuce maka.
Na'am.
Na'am.
To mutum kenan kowanne iri ordinary mutum. To su kuma sai ka ɗauki mutum sai shi mutum wanda aka buga masa tambari wanda duniyar ta su lahirar ta su sai aka ce su aka baka. Kuma alal akalla baka san abin da aka yi din ba. Ana gaya maka ga abin da ya faru. Kuma ya kake ka tsofa a madadin ka tsaya ka yi nazarin me ka buɗe ka gani, to sai kai amfani da site ɗaya ɗaya wanda aka saka wanda shi kai da shi ka gani. Wanda ya zama da ka kuma kana inkarin cewa ai waɗanda suke sanarwa cewa ga abin da ya faru sai kake da su suka aikata wannan aiki. To Allah malam kai sai aikata mu haɗu da kai wajen la'akar, mu haɗu da kai wajen jajen abin da ya faru. Shi ne magana.
Na'am.
In har aikin bai maka daidai ba kenan, in ya maka daidai kuma wa iyazu billahi to sai kiyama zaka ga sakamakon abin da kalin ma a matsayin abin so.
Na'am.
Allah ya ƙara muku ƙarfin hali, ya ƙara muku zuriya, Ubangiji ya tabbatar da mu.
To amin, tare da ku malam.
Allah ya ba mu Gaishe min da duk yan alwilaya da Allah da Mustapha Garba, su Malam Abdulrahman, su Malam Shafi'u da su duka dai kowa da kowa janarali da Allah.
To za su ji Malam Tahir Mu'azu, muna godiya, muna godiya, Allah ya karɓa addu'o'i, a gaishe mana da iyali, mu ma mun gode. To gafata malam, kun ji mudakala ɗin shi Malam Tahir Mu'azu, yakan yi mudakala kusan kowane lokaci, yakan yi bayanai sosai.
Saka mai da alkhairi.
Na'am.
Hakan ne. Kusan Shine abin da ake buƙata, mu zamo shi'a wanda suke za su iya nuna, su nuna ma duniya ma, ko da ba hakan ne hadafinsu ba, nuna wa wasu a gani a gare su cewa lallai suna aiwatar da alƙawalin da suka ɗauka na cewa za su zamo tare da a'imma.
Mm. Mm. Na'am.
Tunda shi ma alƙawali ne aka ɗauka.
Mm.
Alƙawali ne. To wanda ya zamo akan alƙawalin shine ɗan shi'a.
Na'am.
Wanda bai zamo akan wannan alƙawali ba, kar ka taɓa ce mishi ɗan shi'a, kuskure ne.
Na'am.
Har ma ka ce shi ne kuma ya kashe Imam Hussein alaihi salam.
Na'am.
Shi yasa zamowa akan wannan alƙawalin, zamowa akan wannan mithaq ɗin, to shi ne ke nuna mamu waye ɗan shi'a waye ba ɗan shi'a ba.
Na'am. Na'am.
Mu dukan mu yi sa'ayi, mu yi bakin ƙoƙarin sa'ayinmu, mu zama mun riƙe wannan alƙawalin.
Na'am. Na'am.
Kar mu shiga gabansu, kar mu tsaya bayansu, mu lizimce su, kar mu ƙara akan abin da suke faɗa, akan abin da suke so, kar mu kuma rage akan abin da suke so, kar mu yi.
Na'am. Na'am. Mm. Na'am.
Shi ne mu lizimce su. Haka nan ne ma ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam shi ma yake so daga sahabban shi.
Na'am.
Sahabin da duk ya zamo, shi yasa ma'auni ne wanga wanda ko ina yana aiki.
Na'am.
Zamanin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, duk sahabin da ya zamo yana ƙarawa akan abin da ma'aiki ke faɗa, to wannan bai tare da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam.
Mm. Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Ko yana ragewa kan abin da ma'aiki yake faɗa sallallahu alaihi wa sallam, to bai tare da ma'aiki. Dole ya zamanto ya lizimci manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Abin da ya ce kawai shine
Ma atakum ar-rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu.
fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ta koyar da mu biyayya ga ma'aiki haka take, kuma biyayya ga ma'aiki biyayya ce ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Mm. Mm.
Man yuti'ir rasula faqad ata Allah.
Mm. Na'am.
To tunda ya zamo biyayya ga ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam biyayya ce ga Allah, to mu sani biyayya ga wasiyyan ma'aiki biyayya ce ga ma'aiki, kuma biyayya ce ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Saba musu saba ma'aiki ne sallallahu alaihi wa sallam, saba ma Allah ne azza wa jal. To wannan shine abin da mutane ba su kiyayewa. Shi yasa a yau duk wanda ya ce muku shi shi'a ne, in dai kuka ga yana saba mafaɗar imamin shi, yana shiga gaban shi ko kuma yana tsayawa bayan shi, bai lazimta shi, to wannan shine ku ce wannan ba shi'a ba ne.
Na'am.
Kuma duk wanda yake son ya zama shi'a dole sai ya lazimci wannan abubuwa, sai ya zamo in dai har yana son ya zama daga cikin abrar.
Ma'ana malam wannan ba wai waɗanda suka gabata ba a kawai shi an zamanin Imam Hussein, har mu kenan da muke yanzu rayuwa.
Har mu kenan in dai mun ce muna son mu zama shi'a na shi, in wannan ya dame mu, muna son mu zama daga cikin abrar.
Mm. Mm.
In wa rayuwar lahira ta dame mu, ba duniya ba ce kaɗai gaban mu, ba duniya ba ce muka sa gaba.
Na'am.
Na'am, muna son duniya, ba a ce kar ka so duniya ba, amma dai kar ka sa ta gaba.
Mm. Mm.
Lahira ita ce ke da muhimmanci.
Mm.
To in dai mun sa lahiran nan gaban mu, kuma muna son mu zama daga cikin abrar, to dole mu zamo muna daga ƙarƙashin waɗannan mafifitan halitta. Dole ne wannan.
Na'am.
Allah ya riga ya ba su wannan matsayin, mu ma kuma ya ba mu matsayin kasancewa tare da su. Kar mu haramta ma kanmu wannan matsayin na kasancewa tare da su.
Na'am.
Tunda ɗaukaka ce, kar mu raina ta.
Wata ɗaukaka ce mai wadda Allah yake zaɓar bayin shi ya azurta su da shi.
Ƙwarai, saboda kewayewa baya gare su, ka zamo baka tare da su, zai jefa mutum cikin hallaka ne, zai jefa mutum ya sa shi cikin sijjin ne.
Mm. Ma'ana gafata malam, idan mutum ya zama ya yi wannan wuce gona da iyakan, ya wuce akan abin da a'imma alaihimussalam ba su faɗa ba ko ba su yi ba, ya shiga gabansu yana yi, yana ƙirƙiro wani abin yana yi, ko kuma ya ƙi bin a'imma ɗin ya rinƙa yi wani. Ma'ana shi ne wannan sauka wannan jirgin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake magana kenan.
Ya sauka mana qat'an, ya sauka, bai tare da, bai cikin wannan jirgin, bai cikin jirgin tsira, bai tare da Ahlul Bait alaihi wasalam.
Mm.
Kuma wannan misalin da muka taɓa kawo ɗin gaskiya wanda muka karanta, za mu ce manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya zo da shi a matsayin misali, cikakken misali na iyalan gidan shi.
Mm. Mm.
Kun ga wannan misalin yana ƙara tantance mu cewa ba wata tsira daban in ba wannan ba.
Mm.
A baya gare shi bai bar wani jirgi ba, bai bar wani jirgi ba a cikin ruwa, ruwan da kuma babu wani abin da zai ceci mutane in ba wannan jirgin ba.
Mm.
Ma'ana babu wani wuri inda ke da kwai, mi za mu ce, yashi, inda babu ruwan.
Mm. Tsira. Mm.
Ruwan dai ne ko ina.
Mm.
Kuma jirgin shi dai shi kaɗai ne.
Shi kaɗai ne. Su mafita duk wanda yake son ya tsira sai ya zama ya hau jirgi ɗin.
To ya za ka yi? To rayuwar duniya ita kaɗai ce, shine misalin. Wannan ruwan rayuwar duniya ita kaɗai ce, babu wata rayuwa banda nan wurin. Ba inda za mu je mu yi wata rayuwa, nan dai za mu rayuwa kuma ƙalƙashin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Alaihi wasallam.
Wannan iyakan muna cikinta. A nan duk wanda muke raye yanzu cikin zamanin ma'aiki muke sallallahu alaihi wa sallam.
Alaihi wasallam.
Su ne kamar wannan ruwan na tufan. In kana ɗauka kamar misalin ta shine wannan misalin.
Mm.
Sannan jirgin wanda za mu tsira daga cikin shi shine su ne kawai Ahlul Bait alaihi wasallam.
Mm. Alaihi salam. Na'am.
Kamar yanzu wanda yake raye daga cikin su al-Imam al-Asr wa zaman, al-Imam al-Muhammad al-Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif, shine imamin wanga zamanin a yanzu.
Mm. Rahimahullah. Na'am. Allah ta'ala farajahu sharif. Na'am.
Shine wanda kowa ya kamata ya mishi bai'a, ya zama a ƙarƙashin shi.
Na'am.
Shine yanzu mai tuƙa wannan jirgin.
Mm.
Shine in baka shiga wannan jirgin ba ka shiga cikin halaka. To a taƙaice kenan wannan rayuwar tamu in dai muna son mu samu tsira, muna son mu samu tsira, to gashi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya gaya musu wa ya kamata a bi.
Na'am.
Yanzu ya rage namu, ya rage namu.
Na'am.
Ko mu zo mu bi ga makarantai
Mm.
tasu ta Ahlul Bait alaihi wasalam, ko kuma mu shiga cikin inda za mu shiga, mu ɗima wuce mu rasa inda za mu.
Mm. Zai zama bin wannan jirgi ɗin, bin shi'anci, tafarkin shi'anci, bin Ahlul Baiti, bin a'immatu tahirin zai zama hanya ce wacce mutum yana da tabbas, yana da garanti, yana da zamana a kanta ranar alƙiyama.
Ƙwarai. Mu wannan ita ce zamana da ke gare mu. Ko da Allah subhanahu wataala mu kaddara sai tambaye mu me yasa kuka bi Ahlul Bait alaihi wasalam, su ne hujjojin da mu faɗa wanda kuke ji da muna faɗa.
Mm.
Allah subhanahu wataala ya ba mu iko, ya ba mu iko mu yi magana. Za mu ce wannan shine abin da muka kai gare shi na haƙiƙa. Kai ne ka ce mu bi ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Shi kuma ma'aiki a baya gare shi ya ce ga waɗanda nake so ku bi.
Mm.
Har ya fassara musu a matsayin jirgin tsira. Yi ta faɗa mu cewa su ne shugabannin aljanna, su ne kaza, su ne kaza.
Na'am.
Mu abin da ya zama mu kenan na haƙa'iq. Kuma mun yi tashin kace Allah subhanahu wataala kace abi ma'aiki sau da ƙafa. Kenan yanzu duk abin da ya faɗa mamu, ya bar mamu, muka tantance daga gare shi ne, kenan za mu bi. Tunda kace abi shi, kace kuma bin shi bin ka ne.
Ka
Haka ka faɗa. Kace man yuti'ir rasula
Faqad ata Allah.
faqad ata Allah. Haka ya zo cikin Alƙur'ani littafinka. Kuma kace wa ma atakum ar-rasulu fakhudhuhu.
Mm. Sannan shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ce mana matuƙan muka yi riƙo da waɗannan abu guda biyun to ba za mu taɓa ɓacewa ba lan ba za mu taɓa ɓacewa ba har abada.
Har abada. To kuma daman hakan ya kamata a ce mun ji daga gare shi, ya bar mu abin da bayan tafiyar shi, tunda mu ba mu samu muka yi rayuwa tare da shi muka ji daga gare shi kai tsaye. Amma muna son mu ji ababen da ya bari wanda ya ce gashi wannan abin nan, saboda musamman ma ruɗuwar da ke da kwai ta rayuwar duniya, abubuwan da suke ta faruwa na duniya, rikici da ke da kwai, rarrabe-rarraben addinai da ke da kwai. Addinin musuluncin kin kashi ba a bar shi ba sai da ya rarrabu kala-kala. Kenan muna buƙatar mu san ina ne za mu riƙe, menene wace alama manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya bar mu wadda za mu aiki da ita.
To malam da yake na'am. Mm. Ma'ana Allah subhanahu ta'ala ba zai ba addinin shi kara zube ba, bai shiryar da al'umma.
Bai bar mu tunda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi wannan wahala, babu shakka ka yi wannan tambayar kuma ka tabbata cewa akwai amsarta, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam shin ya bar mu wani abu wanda idan muka riƙe shi shikenan duk wannan rigingimun da ake muna iya tsira?
Hanya.
Ya bari. Kuma gashi abin da yake faɗa.
Na'am. To malam da yake lokaci kusan ya ƙare bai wuce minti 1 ba ko 2, idan akwai abin da za ku rufe mana da shi sai ya zama mun tashi wannan zuwa.
To Allah ta'ala ya samu dace. To sai mu zan kirfiya kamar da muka yi gajiya mu yi addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu da wannan tafarki ɗin, ya sa mana daga cikin haƙiƙanin shi'ar Ahlul Bait alaihi wasalam, kuma ya arzita mu rayuwa tare da su, ko mu ce rayuwa irin tasu, mutuwa irin tasu.
Na'am. Amin ya rabbal. Amin ya rabb.
Muna fatan haka insha Allah subhanahu wa ta'ala.
Amin ya rabbal alamin. To na'am.
Sai mu ƙara da addu'a mu ce اللهم ارزقنا شفاعة الحسين يوم الورود، وثبتنا قدم صدق عندك مع الحسين وأصحاب الحسين الذين بذلوا مهجهم دون الحسين عليه السلام.
Amin ya rabb.
Na'am, to Allah ya karɓa.
Amin ya rabbal
Muna godiya sosai, gafarta malam, sai kuma zama na gaba in Allah ya kai mu. Masu kallon masu girma, da yake lokaci yayi za mu tsaya a nan wuraren, sai kuma zama na gaba idan Allah ya kai mu. Muna godiya da kasancewa da kuke tare da mu a wannan tasha mai albarka, Alwilaya TV Hausa, wadda take ɗauke muku da shirin Hasken Shari'a a cikin wa'innan ranaku ɗin. A nan ne nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.